Tarihin, tarihin, sanannu, sanannu, tarihin, tarihin, sanannu, sanannu.
Na'am, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya a cikin wannan surata a suratul jinni. Ubangiji Allah, ka albarkaci wannan karatu namu kuma ka sa dan kai muke yi. Allah, ka yi mana tsari da sharrin harshe da zuciya. Allah, ka albarkaci wannan rayuwa tamu. Bismillah, malam, mai Allah ya ce?
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Na'am, Allah ta'ala ya ce, Ƙul ya Rasulallahi, ka ce da su ya manzan Allah, inni la amliku lakum darran wala rashada. Ni ba na mallakar wani abu daga gare ku, ma'ana ni ba ni da wani iko a na cutarwa a kanku, wala rashada, kuma ni ba ni da wani ikon shiryar da ku. Ai la aqdiru an adafa wa ankum darran, ai ba ni da ikon tunkuɗewa ko maganin wata cuta ankum a kanku, wala asuqa ilaikum khairan, kuma ba ni da ikon jawo wani alkhairi ko kawo muku wani alkhairi fi duniya, a nan duniya, aw dini, ko kuma a cikin wannan addini. Eh, haka abin yake. Eh, to mu je malam, mai Allah ya ce?
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Na'am, Allah ta'ala ya ce, ƙul, har yanzu dai ya Rasulallah, ka ce da su, inni ni lan yujirani min Allahi ahadun, ba wani mutum ɗaya ko wata halitta ɗaya, ba wani mutum ɗaya wanda zai kuɓutar da ni min Allahi daga wani abu da Allah ya ƙadarta a gare ni. Walan ajid min dunihi multahada, kuma ba ni da wata mafita ko wani neman tsari daga waninsa guda ɗaya, ba na neman wata mafita daga wani Allah. E, ai maljan wa ma'azan wa hirzan, ba na neman wata kariya ko mafita ko mafaka a wajen wani Allah. Ka ce da su lallai ba na neman wani abu a wajen wani Allah. Sai dai me kuma?
إلا بلاغا من الله ورسالاته.
Na'am, illa balagan, illa lakin, lakin sai dai balagan min Allahi wa risalati, ai illa an abluga anillahi wa amali bi risalati. Ni dai aiki na zan isar muku da saƙon Allah da kuma ayyukan da ya umarce ni da shi a cikin saƙona, a cikin manzancin da ya aiko ni. Amma ba ni da ikon da zan cutar da ku ko in kare ku ko in nemi tsari daga wani daga cikin halitta. Ni dai ɗan saƙo ne, aiki na in isar da saƙo da manzancin da Allah ya umarce ni da shi da kuma ayyukan da ya umarce ni da su. Ai fakuz nafsi bima amara bihi gari.
Fa in fa'alta, ni zan kuɓutar da kaina ne da abin da aka umarci wani na yayi. In na isar da sako na shi an ce kai kaza, to ni na fita. In ka ga dama kai shine fa in fa'altu naja, fa in fa'altu zalika najawt, eh, najawtin. Idan kun aikata abin da aka aiko ni aka umarce ni in sanar da ku ku aikata, to kun kuɓuta. Wa illa, idan goma haka ba fa halakat, kun halaka. Eh, Allah ya muna sani, Allah kuma ya dacar da mu. Na'am, mu je mala.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, Allah ta'ala ya ce sai dai wa man ya'sillaha, duk wanda ya saba wa Allah wa rasulahu da manzansa, abin da aka ce a yi, mutum ya ce, mutum ko aljin ya ce ba zai yi ba, ya saba wa Allah, ya saba wa manzan Allah, to fa inna lahu, shi wannan wanda ya wannan saban ya kangare wa Allah, fa inna lahu, a gare shi, nara jahannama, akwai wutar jahannama, khalidina fiha, zai shiga a cikinta kuma shiga da'iman abada, shiga wadda ba za a fita ba. Allah ka yi mana tsari, Allah ka datar da mu. Na'am, ji malam ya Allah ya ce.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, hatta idza ra'aw, har dai zuwa lokacin da za su ga ma yu'aduna, abin da aka yi musu alƙawarin za su gani. Na yin aikata aikin aljanna ne, to in na lokacin na idan alƙawarin da aka yi na cewa in ka yi abu ga abin da zai kai ka zuwa ina aljanna, idan ka aikata lokacin ya za ka gani. Idan kuwa wuta ne, to shi ma wannan alƙawarin yana nan zuwa. Sannan su dangane da wannan kafiran da suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiran Maka, to da sannu za su gani man ad'afu nasiran wa aqalla adada, waye ya fi a rauni na nasara da kuma ƙarancin runduna. Idan lokacin ya zo, su wannan kafiran da suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ja da shi, to za a gani wanda suka fi a yawa da kuma rauni, kuma za a gani suwaye suka fi yawan runduna, shine jindan yantasir bihi, wanda za su samu nasara, wanda za su samu nasara a wajen kare addinin Allah. Mata ahum, su ɗin ne su kafiran su ne za su yi nasara, amil mu'minina, ai amil mu'minina, su ne za su yi nasara ko kuma mu'minai. Lokacin da aka alƙawari zai zo kuma ya zo. Allah ka datar da mu. Na'am.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce, ƙul, ka ce da su, in adari a ƙaribu ma tu'aduna. Ni ban sani ba, kusa ne lokacin da Allah ya sa, lokacin kusa ne zai zo? Ban sani ba, wannan lokacin da Allah ya sa ƙaribin kusa ne ma tu'aduna daga abin da ya muku alƙawarin zai zo, am yaj'alu lahu rabbi amada, ko kuma Ubangiji na ya sanya wannan lokacin mai dogon ajali, ya sanya shi dogon lokaci. Ban sani ba.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Na'am. Allahu akbar. Ya ce, alimul gaibi, Ubangiji na shi ne masanin abin da yake ɓoye, shi ne masanin gaibi. Fala yuzhiru ala gaibihi ahada, kuma baya bayyana wa ahadin wani mutum ɗaya ala gaibihi akan gaibinsa, baya sanar da wani mutum ɗaya da gaibinsa, sai dai wa?
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Na'am. Ya ce sai dai illa lakin man irtada, sai dai wanda ya yarda da shi min rasuli, daga manzanninsa, wanda ya so zai sanar da shi wata gaibin. Fa innahu, domin cewa shi, fa innahu, cewa shi yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ay yaj'alu, Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alu bayna yadayya rasul, yana sanya tsakanin manzansa wa min khalfahu, da wanda yake bayansa, harasan min al-mala'ikati yahrisunahu man ta'rid shayatin, masu tsaro su riƙa tsarewa daga mala'iku, domin bujirowar shaidanu, lamma azharahu alaihi min al-ghaibi, a yayin da yake bayyana masa wani abu na daga cikin gaibin, saboda kar su saci wannan amsar su je su gaya wa, domin su sata. Wa yahudunahu man an tastaraqahu shayatin, domin kada shaidanu su saci ɗaya daga cikin gaibin da Allah ke bayyana ma manzansa a fata'allaqihi ila kahanatu, wanda za su samu su laƙaba, su samu abin da za su riƙa tafi da shi zuwa bokayensu na nan ƙasa suna sanar da su. Shi ne Allah ya sanya mala'iku ƙarfafa masu tsaro tsakaninsu da manzannin saboda kariya da wannan shaidanu.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, liya'lam, ai liya'lamu Allah anna rusuluhu qad ablagu risalati, domin ya san cewa Manzansa ya isar da saƙonsa. Ali ya alamu zalika al mushahid kama allamahu giyaban. Ya san wannan domin ya zama shaida kamar yadda ya sanar da shi wannan gaibi, saboda shi Allah.
Tarihin, tarihin, sanannu, sanannu, tarihin, tarihin, sanannu, sanannu.